Fito na fito wa shugabanni. A Shekul Allama Ahmad ibn Yahya Najmi a cikin littafin sha Irshadus Sari, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin sharhin wannan littafi da muke karantawa, wato Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, ya faɗa a cikin nasa littafin shafi na 28 yake cewa: fa'alaika ya Abdallah, ya zama wajibi a gare ka ya kai bawan Allah, an tafhama annal khuruja min at-ta'ati an wulati amri an wilayati al-amir al-muslimi allazi qad ajma'a al-muslimuna ala bai'atihi wa Allah ya saka da alheri wadanu lahu imma bil bai'a al-ikhtiyariyya aw bima shahara alaihim min as-sayf hatta khada'u lahu jami'an, fa innahu hina izin yahrumu al-khuruj alaihim, yahrumu al-khuruj alayhi wa tahrumu munaza'atu. Malai ya ce ya kai dan uwa musulmi, ka sani ya zama wajibi a gare ka ka fahimta fita daga yin da'a wa jagorori ko wa shugaban musulmi wanda khada'al muslimuna ala bai'atihi, wanda musulmi gaba ɗaya sun yi masa ɗa'a, sun yi masa mubaya'a, ya riga ya zama shugaban ƙasa, ya zama shugaban daula, yana da soja da 'yan sanda, yana da bindiga. Wadanu lahu, duk musulmi sun ƙasƙanta gare shi, imma bil bai al ikhtiyariya, ko dai sun Musa mubaya'a ne, mubaya'a ikhtiyariya, ma'ana da zaɓin su suka zo suka yi mubaya'a. In zaɓe ne intikhabiyya suka zaɓe shi, in shura ne suka zaɓe shi, in maya ne dai an masa ɗa'a, an masa biyayya. Au bima shahara alaihim min as ko kuma a'a ya zara takwabi ne a kansu, da ya zara takwabi ko ya juyin mulki ko ya kashe shugaba, ya zo ya zama shugaba, hatta hada ulahu jami'an, har dai ya kai ga duk mutane sun yadda shi ne shugaba. Fa innahu hina izin, to ka sani wannan shugaba a wannan lokaci ya harumul khuruj alaihi, yi masa tawaye ya zama haramu. Jama'a muna gane, a addinin mu ba tawaye wa shugabanni, ba fito na fito wa shugabanni, ba yi ma wa shugabanni nasiha akan mumbari, ba zagin shugabanni, ba mai. A aqidan Ahlus sunna wal jama'a ba a yi. Shugaba mutum ne, idan yayi kuskure nasiha ake masa. Kai idan aka maka kuskure da fada, ko sorry, idan aka maka nasiha da fada ko aka maka nasiha a cikin jama'a, fushi za ka yi, ba yarda za ka yi ba, ba jin daɗi za ka yi ba, cewa za ka yi me yasa baka same ni ba. To shi ma ai mutum ne. Don haka ne ka je ka samu wanda yake da dama zuwa gare shi in kai baka da dama zuwa gare shi. Jama'a muna fahimta? Wa taharumu munaza'atu. Al'allama Ibn Yahya an-Najmi ya ce kuma ya haramta ayi munaza'a da shi, ayi jayayya da shi. To wai mal adillatu ala zalika. Sai shi da kansa mala ya ce to me hujja akan wannan abin da na faɗa? Ko dai ra'ayina ne kawai? Me hujja? Sai ya ce al adillatu ala zalika mutawafiratun min alkitabi wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa min ijma'i ulama'il muslimina. Yace akwai dalilai da dama, akwai dalilai a littafin Allah, akwai dalilai a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai dalilai a ijma'i na al'umman musulmi. To kaman mun ce ka mana su, sai ya kawo su kaman haka.
Sai ce fa minal kitab, dalili daga littafin Allah shine qaulullahi azza wajal, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku bi majibinta al'amari a cikinku, su ne malamai da shugabanni. Sai ya ce, falamma qarina ulil amri wa aujaba ta'atuhum ma'a ta'atihi wa ta'atu rasulihi fima lam yakun ma'siya dalla zalika ala wujubi ta'ati lahum wa adami jawazil khuruj alayhi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya ya haɗa tsakanin ɗa'a wa ulul amri, shugabanni, sannan ya wajabta yi musu ɗa'a, ya kawo yi wa kansa ɗa'a. Kowa ya sani yi wa Allah ɗa'a menene, yi wa manzan Allah ɗa'a menene. To sai ya haɗa wannan zance da yi wa shugabanni ɗa'a. Ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ce to haɗa wannan magana gaba ɗaya yana nuna cewa ashe yi musu ɗa'a wajibi ne, sannan rashin yi musu tawaye ko rashin yi musu a fito na fito shi ma wajibi ne. Wa adamu jawazil munaza'a lahu, cewa bai halatta ba a yi musu munaza'a awil itharati alaihim, fa hadhihi al-aya sariha. Ko kuma ka zaɓi hukuncin wani ko umarnin wani akan nasu. Shugaba ya ce a yi gabar, wani ya ce a yi yamma, sai ka zaɓi na wanda ya ce a yi yamma. Misali, sarkin musulmi shugaba ne ko ba shugaba ba? Sai ya ce ya ga an ga wata, ya ba da dama a yi azumi. Sai wani malami a anguwanku ya ce ba za a yi azumi ba. Kaga ka yi isara, ka zaɓi maganan wancan akan na shugaba, to ka saba ma wannan aya. Sai malai ya ce wa hunaka ayatun tadkhulu fihi hadhihi al-aqida dhimnan. Bayan wannan aya da ta kuso qarara, sai ce to akwai wasu ayoyi wanda ta ƙunshi wannan aqida din, wasu ayoyi waɗanda suka ƙunshi wannan aqidar, aqidar yi wa shugabanni da'a dole. Qaulihi ta'ala, kaman faɗinsa ta'ala maɗaukakin sarki da ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku a dunkule kuma kada ku rarraba. In dai matuƙar kuna dunkule, to ashe kuna ƙarƙashin shugaba kenan guda ɗaya wanda yake ba da umarni. Dole ne ku yi ɗa'a ma wannan shugaba ɗin, ku bi umarninsa. Irin su faɗin Allah ta'ala da ya ce a cikin suratul an'am, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Ubangiji ta'ala ya ce wa anna haza sirati mustaqima, wannan abin da kuka ji, wannan qur'ani, wannan karantarwan annabi, cikinsa akwai ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. To shine sirati mustaqima, shine tafarki na wanda yake madaidaiciya. Daka wannan hanya shine ita ce tafarki madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bi shi. Idan har za ku bi shi, za ku ji an ce ayi umarni da abi Allah, sai ku aikata. In za ku bi shi, za ku ji an ce an yi umarni da abi manzan Allah, sai ku aikata. In da ku bi shi, za ku ji an ce an yi umarni da abi ulul amri. Jama'a muna gane? Shi yasa malin shi akwai ayoyin da suka ƙunshi wannan aqida dimnan amma a dunkule. Kuma ya ce wala tattabi'us subula, kada ku bi wasu tafarkokin na daban, fatafarraqa bikum an sabili, idan kuka bi wasu hanyoyi ta daban sai ya kore ku, ya watsar da ku, ku zama buku bi hanyar Allah ba.
Sai sa ku ware gefe ɗaya ba ku bi Allah, yi hanyar Allah ba.